Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A cikin wannan gida majmu'a ta mai albarka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Dukkan alkhairin cikin wannan rana, Allah ka sada mu da shi. Sharrin kuma da cikin wannan rana, Allah ka kare mu alfarman Annabi. Tsautsayi da hasara, Allah ka kiyaye mu. Sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dukkanin abin halitta. Allah ka kare mu don isar Annabi. ‘Yan uwa, ga wani sirri mai albarka, wanda kuma insha Allahu duk wanda ya ɗauki wannan sirri ya yi shi, da yardar Ubangiji zai yi wa Allah godiya, kuma ma zai mana godiya insha Allahu. Wannan sirri dai sirri ne wato wanda mun jarraba shi insha Allah. Wannan sirri ba kokwanto a kansa. In dai ka ga mutum bai samu nasara ba, to insha Allahu sai dai in bai yi shi ba, kuma ka yarda da Allah shi ke ba da wato komai da komai. Kuma in ka yi yaƙini da shi, da yardar Ubangiji zai baka. Amma duk abin da za ka sa kokwanto a kai, to wannan abun ba zai yi ba. Saboda me yasa? Duk abin da za ka sa kokwanto, ko da wato ko da mu mun yi shi, in ka kai shi gaskiya ba zai yi ba. Kuma ko mu ma in muka sa kokwanto a kan abu, to abu ba zai yi ba. To amma yaƙini da abu shi yake sa abu ya yi. Ka yi yaƙini kawai abun ya yi. To insha Allahu da yardar Ubangiji kana yin wannan abu, da yardar Ubangiji za ka ga wannan abun ya tashi. Kuma duk abin da kake nufi, duk abin da kake so a cikin zuciyarka, in Allah ya so ya yarda, da yardar Ubangiji, Ubangiji sai ya baka wannan abun in Allah ya so ya yarda. To wannan sirri dai gaskiya ana yin sa ne wato akan haka. Wato ina budurwar da take wato da ta ɗan jima ko kuma dai sun ƙulla wato alaƙa da saurayinta, zai ce zai turo, ya ƙi turowa, ko kuma dai wato ta rasa manemi. Again, ta rasa manemi, ta jima, ko bazawara ko kuma budurwa. To don Allah don Annabi ku yi wannan sirri mai albarka. Ku ba ta ta sha. In Allah ya so ya yarda, in dai mijin aure ne, da yardar Ubangiji sai ta same shi. In Allah ya so ya yarda. Ko da ta kai shekara nawa a gida, to ‘yan uwa ku daure ku yi mata wannan. Ko bazawara ko budurwa. In Allah ya so ya yarda. Wannan fa ba kokwanto a kansa. ‘Yan uwa ku daure kuma ku jarraba ku gani. In Allah ya so ya yarda. Ko da mutum yana da ƙanwa ko yana da yaya wacce ba ta yi aure ba, to ‘yan uwa a daure a yi amfani da wannan abu. Wannan dai ana yin sa ne kamar haka. Ana rubuta, in aka rubuta wannan hatimi sai a rubuta kafi ƙafa uku, kwana 3.